Arama ka bari za ka yi karatu. To Isa ɗan na Maryamu aka ce sai ya hau wannan dutse ya tafi. To bayan ya tafi a wannan dutse, an ce to wannan masallacin Qudus yana da ƙofofi. A ginin shi na farko gini ne kaman wannan misali, amma ƙofa ne guda biyu, sai ƙofan da za a shiga ta wajen limami, sai ƙofa kuma da za a shiga gama gari. Wasu kuma suka ce a'a, ƙofa huɗu ne, ƙofa biyu na sarakuna, ƙofa biyu na sauran gama gari ne. Wasu suka ce a'a, ƙofa shida ne, ƙofa ɗaya na liman, wato inda za a shigo, sannan ƙofa biyu sauran na gama gari, saura ƙofa kuma na sarakuna. Duk wannan za ku gani tattaunawa da malamai suka yi na wasa ƙwaƙwalwa. Saboda haka sai suka ce sai maganan Imamu Zahabi da Ibnu Kasir ko da waɗanda suka biyo bayansu suka ce a'a, baya cikin dutsen nan, baya cikin wato baya cikin haramin cikin wato Kudus ɗin baya ciki. Wato dutsen ma har sai kai tafiyan wato daƙiƙa kaman wato minti 15 ko daƙiƙa 15 kafin ka je ka hau wannan dutse nan Isa ɗan na Maryamu ya hau. Sai magana na biyu suka ce Sarki Hirakalu, ga labarin shi. Sarki Hirakalu, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aika masa wasiƙa, kuma ba shi ne kawai ya aika ma wasiƙa ba, ya aika ma mutane da yawa wasiƙa. To lokacin da ya aika ma Hirakalu wasiƙa, sai Hirakalu ya ce, "Wa ya aiko ka da wasiƙan?" Zan karanta muku wasiƙan a gaba. Wa ya aiko ka da wasiƙan? Ya ce an aiko ni ne daga Makka. To shi yana ganin ga ƙarfin mulki, sai ya ce kawai, ya ce to manzon Allah ɗin da ya turo ka da wasiƙan, shi baya kira haka, amma ni ba zan iya kira ba, dole sai na ce manzon Allah. Sai ya ce to ya ce yana son reply, ma'ana yana son amsa. Idan na karɓa ya kira ni akan addini, amma wane ne shi? Amsan, ku cire mini kan ɗan saƙon. Sai aka cire kanshi da takwabi fit. Sai ce to ku aika ma manzon Allah kan ɗan saƙon, shine amsan, na kashe shi, kuma wane ne shi, ba zan saurare shi ba. Yanzu wasiƙan yana nan, an ajiye shi a intanet, yana nan. In kun yi browsing a intanet, ina wasiƙan da aka tura ma Hirakalu, za ku ga wasiƙan yana nan a intanet, yana nan, sun ajiye shi. Akwai a Dubai, sun ajiye shi, yana nan a wurin. Sannan kuma har da gashin manzon Allah da ya zauna a Hudaybiyan nan da aka yi aski, gashin nan yana nan, ni na gan shi a cikin glass gashin. Kuma an ce dalolin kuɗi ne aka saya, US dollar aka saye shi, aka saye waɗannan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai zamanin manzon Allah, ruwan alwalan shi idan ka sha to ba kai ba ciwo. Ruwan alwalan shi in ka shafa turaren jikinsa, ma'ana ka samu gumin jikinsa, in ka shafa ka hada a turare, in ka shafa turaren har kayan ya rube ya ɓaci, wato kamshin turaren manzon Allah yana nan. Farin jakada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka samu ruwan da ya rage in ka sha, kai da typhoid da malaria da wani ciwo har abada. Manzon Allah an mishi ƙaho, manzon Allah ya ce je ka adana jinin nan. Wanda ya tafi adana jinin kawai sai ya kurɓe jinin. Manzon Allah ya ce, "A ina ka je ka zubar?" Sai ya ce, "Ai na yi amfani da ita." Manzon Allah sallallahu dukkan manzon Allah ba kaman yadda shi manzon Allah idon shi yana buɗe, wato zuciyar shi yana buɗe, amma idon shi yana rufe. Yana bacci ta ido, amma zuciyar shi yana buɗe. Za ku ji duka karatun a cikin yadda malamai suka tattauna.